Yan uwa, darasinmu na yau zai mana bayani yadda za ku sauke wani application kowane iri ne kuke so a cikin iska, wato akan daga cikin Play Store. Kowane irin da application ne wanda kuke so, ko da kun san in zaran dai kun san suna ne ko kuma ku san suna ne ba. To yau insha Allah za mu yi muku bayani yadda za ku sauke kowane application mai amfani kuma ku yi amfani da shi cikin sauƙi. So da dama idan muka kalli wani tutorial wanda ba ana yi da yaren mu, ko kuma ko da an yi da yaren mu, sai kasance cewa ba aje muna link ba wanda za mu je mu samu wannan application din ba. Sai mu je gashi mun koyi abu, mun gane da za mu yi amfani da shi, amma rashin wannan application din kuma sai mu zo mu kasa samun damar yin wannan amfani da shi. Da farko dai, idan kana da irin wayar ka ta Android hakan ga, da zaran kowane irin application ne, ko da baka da link ne, murari dai ka san suna ne. Da kayan suna ne sai ka ɗai shigo nan ne yanka inda ka ta Google Play Store. Idan Google Play Store ya buɗe ma kamar hakan ga, zai nuno ma fuska ta yi za ta bayyana ma hakan ga. Za ka ga yadda aka rubuta searching da nan ne, kuma za ka ga idan ka saka ma email ɗinka hoto, za ka ga hoton da ka saka ma email. Idan kuma suna ne, za ka ma iya samu. Idan ka duba nan ga, za ka ga komai, notification da komai nan ne ga na daban. Nan kuma akwai for you, wanda naka ne, waɗanda abubuwan da za a iya yi ma sharing. To abin da ya buƙata nan ne ga, misali a ce bari mu gani mai muku misali da wani application nan ne yanga. Misali haga wannan, a ce kana son ka ɗauko wannan application na HTTP Injector, gashi nan ne yanga. To ka zo gashi nan kuma kai kawai ka ɗan suna da maka link ne, gashi nan. To ka zo kai kana son ka yi, to da zaran ka shigo za ka zo nan ga wajen inda aka rubuta search, sai ka sa HTTP. Ka gani ko? Kafin ma ka karasa zai iya nuno ma ya canka me kake nufi, zai iya canka me kake nufi. Idan misali wannan cankar da ya ba shi ba ne daidai, za mu ci gaba da rubutu, za mu ba da space mu ci gaba da rubutu, mu share shi, mu yi abin ganmu, mu yi mu rubuta wanda muke so. Idan kuma eh wannan da ya canko mana shine daidai, za mu taɓa shi ne kawai kan hakan ga. Da zaran ya buɗe mana hakan ga, haga mu da yake dama muna da application ɗin, haga nan zai ba mu zaɓuna guda biyu, zai ba mu zaɓuna guda biyu kamar hakan ga: uninstall, mu goge shi, ko kuma update, ko kuma a mu yi updating ne tunda yanzu akwai sabo. Ko kuma wanda kuma baya da wannan application, za a nuna mai kai wajen yin downloading ne. Da ya taɓa wannan download din, zai yi downloading ɗin nan take. Idan kuma a hina son ya yi updating ɗin ne, zai taɓa wannan alamar ta update domin ya yi updating ɗin ne. To ya danganta ga application ɗin da ka yi searching. Idan ka zo nan ƙasa suggestion for you, nan kuma za ka samu application ɗin da suke da kama da shi ya wayanda su ma za ka so ka yi amfani da su a makon wance ne yanga. Haka misali na muka sa HTTP Injector, haka ga nan ganin kuma an ce mana Lite ne. Ka san Facebook ma akwai Facebook, akwai Lite. To shi ma nan ga an ce mana ga Lite ne, za mu iya yin downloading ɗinta. To idan kuma muka zo nan ga nan inda aka rubuta top chat, shi kuma abin nan sai in gaya muku irin su Facebook ne da su WhatsApp da su Instagram su ne. Ka gani ko? Gashi nan my Airtel, my Airtel TV, WhatsApp, Messenger, duka dai alamar chatting ne zai dinga nuno muku da inda ake zuwa a kalle bidiyoyi. To sai na categories, su kuma inda ga zaka zo ka zaɓa ne shi application inda hake son ka ɗauko, ko da ka sha'afa ne ka manta sunansa kuma baka da link ɗin ne. Shi na ɗaukar hoto ne, ko wanda ya shafi dangi, na waƙoƙi ne, ko kuma nishaɗantarwa ne, na saye ne, ko kuma gashi nan dai social da me komai communication duka zai faɗa ma, sadarwa ne, ko kuma wannan social na irin social media ne. Nan kuma wanda ya dangance ka ne. Nan kuma za a iya cima art and design, shin na irin su abin da kirkira ne da abin nan. Sannan kuma ga nan irin na abin hawa da irin su beauty, irin su masu yin makeup ne. Nan littattafai ne, nan kasuwanci, ko me dai za a nuno ma nan ne. Ga shine categories ɗin nan. Shi ko nan edit choice, nan kuma za a nuno ma application masu kyawu na editing waɗanda sun ka shahara, waɗanda aka yi downloading ɗinsu. Ba wai a'a wai da yau an riga an ɗora application ba za a nuna shi ya, waɗanda dai aka suka shahara za a noma suwa sannan da amfanin su. Bari yanzu misali a ce a ɗauka muna son mu yi downloading ɗin wannan application, za mu yi search an ga Google Keep. Misali gashi nan, shine muke son mu ɗauko. Gashi nan kamar hakan ga, gashi nan ne an ba mu shiya, gashi nan.
To ma a ce ba ma nan muke son mu ɗauko shi ba. Haka nan ga nan wajen sub editing choice, saboda ya shahara, gashi nan an ba mu shi, za mu iya damba hannun nan ga haka nan ga gashi nan ga za ka komai dangane da shi ya mutanen da suka gane shi har ga su nan, mutanen da suka yi abin gaɗi ne, suka yi reaching ne wajen mutum wajen miliyan 1 ba wasu abubuwa kai. Nan ne gashi nan za a noma adadin mutum nawa suka yi downloading ne, mutum fiye da duk miliyan 50, miliyan 500 suka yi downloading ne kuma suke amfani da wannan application ɗin a yanzu hakan ga. To kana son ka ɗauko, za ka kawai taɓa install ne. Shine na ce muku ɗazu downloading, ku yi haƙuri, na yi mistake ne. Za ku taɓa kawai install ne. Gashi nan kamar hakan ga, idan ya fara installing zai nuna alamun cancel, wato hagoge nan ne kuma ba zai yi amfani ba sai idan application ɗin ya gama sankamowa, ya gama shigowa cikin wayarka, sannan za ka iya amfani da shi ka buɗe shi ga menene application ɗin ya ƙunsa. To ka gani ko yanayin ga a suggestion za ka ga menene waɗanda suka yi kama da wannan application ɗin. Za ka samu kowane irin application na editing ne, na abin nan, na editing ne, na ɗaukar hoto, na me na me, komai za ka samu a yanayin ga. Kawai ka yi searching, da ka yi searching za ka samu. Kuma ko wayan nan yanga akwai abin nan, wannan akwai masu amfani da Samsung, akwai inda aka rubuta Galaxy Store, wato Galaxy Store wajen shi ma kamar da irin wancan ne gane, shi ma za ka iya shigowa ka yi searching ɗin komai kake so ka yi ɗauko. Ga shi nan shi ma za ku ga nan ne ga ƙasa za a rubuta home, wato gida, sai nan game, nan my Galaxy, nan watch. Ka gani ga shi nan ko shi kamar wancan Galaxy ne, zai baka damar ka yi abin nan. Shi ma dai kamar wancan ne, zai baka damar ka yi searching ɗin duk abin da kake so ka yi downloading da sauransu. Kuma bayan haka nan yanga za mu iya yin amfani kuma da wannan abin nan manhaja ta Chrome shi ma domin ɗauko application. Akwai wasu application waɗanda suka ɗan yi shahara hakan, amma kasancewar masu ɗora su a Google Play Store ba, ba za mu samu damar ganin su ba. Amma idan muka zo nan ga muka yi searching, ko da masu application ɗin tana iya application ɗin masu kyawu ne, amma saboda kasancewar masu ba su da kuɗin da za su ɗora su, suna nan ne yanga. So za ka iya shigowa ko nan ne yanga, idan ya buɗe ma nan wajen Google, ka san suna ne, kawai za ka yi searching ne, ko mai ka saka, da zaran ka yi searching za a nuno ma shi, ya ka san kamo shi nan take. Da Allah yan uwa, wannan shine ne dangane da hanyar da za ka ɗauko application kowane iri kuma ka yi amfani da shi ya. Idan ma misali kowane iri dai ne, za ka iya ɗaukowa ka yi amfani da shi ya a nan take ba tare da an ka ɓata wani lokaci ba. Zai shigo ne in just minute, ko da baka da link ɗin ne kuma baka da suna wannan application ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo ɗin na Alkasim TV. Da Allah yan uwa, kada ku manta, da Allah ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribing ɗin channel ɗin Alkasim TV. Idan kuka shigo a cikin YouTube, da Allah ku yi ƙoƙari ku yi searching ɗin ku mana subscribing. Mun gode da kallon wannan.
One, two, three, come on!